Birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 30.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa shiri da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa, inda muka gaito fitattun mutane daban-daban da suka shafi masana harkokin siyasa, tattalin arziki, tsaro, harkokin kasuwanci, noma, har ma da sarakuna da makamantansu domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban. To kamar kullum a yau a cikin shirin wanda ni Umar Muhammad Gombe zan gabatar. A yanzu haka a cikin zauren namu na yada shirye-shiryenmu kai tsaye a cikin wannan shiri na Tattaunawa muna tare da Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda matashin ɗan siyasa ne kuma ɗaya daga cikin wato memba a cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC, wato Bola Tinubu Shettima a 2023, wanda kuma za mu yi duba a cikin wato maudu'in da ya shafi gangami akan taron da ita wannan wato ita jam'iyya ta APC ta gabatar da kuma irin sakamakon da aka samu da kuma hasashe da kuma kalubalen da ke tattare, wato yanayin da jam'iyyun ƙasa da haɗin kai ke ciki a Najeriya. Comrade, barka da shigowa cikin wannan zaure.
Barka ka dai.
To madalla, kwana biyu.
Ya lafiya.
To madalla. To masu kallon mu, kafin mu tsunduma kai tsaye cikin tattaunawar da Comrade Musa Mamman Kwantagora, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun na Takaitaccen lokaci na gabatar muku da bakon da muke tare da shi a yau cikin zauren namu kai tsaye domin tattaunawa akan abin da ya shafi ci gaban jam'iyyu da kuma musamman gangamin taron da ita jam'iyyar APC ta yi a nan birnin tarayya Abuja a ranar Asabar da ta gabata, da kuma wato sakamakon gangamin da kuma irin a kalubalen da ake fuskanta a nan gaba. Comrade Musa Mamman Kontagora, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To a mu fara da shi wannan taro da aka yi a ranar Asabar da ta gabata a ƙarƙashin ƙaramar minista ta a babban birnin tarayya Abuja, Hajiya Ramatu Tijjani, wanda amma bari mu fara jin yadda taron ya gudana. An yi tunanin wannan nasara da aka samu ko kuma nasarar da aka yi tunanin za a samu kafin taron ya ku samu?
To gaskiya da farko dai godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu iko wannan taro, abin da ba mu zata ba muka gani. Saboda abu ne da ake maganan, an na maganan tara FCT kawai. To amma sai ga jihohi masu kusanci da FCT sun shigo, Niger, Nasarawa da har Kogi inda ita ta fito, sun zo sun ba da nasu gudunmuwa. Wannan taro gaskiya abu ne na farin ciki, kuma zan ce taro ya kai taro, tunda mun yi tattaki daga Unity Fountain muka zazzagaya, sannan muka je Eagle Square tun ƙarfe 7 aka taru. Jama'a sun fito, masu waƙa suna yi, masu raye-raye suna yi, masu kiɗe-kiɗe suna yi, don dai a yi keeping mutane lively.
Tun daga ina aka fara kace?
Tun daga Unity Fountain.
Har zuwa?
Har zuwa cikin gari.
Oh, duka, okay, to na cikin gari.
Aka bi tattaki tsakiyar titi da sauransu. Sannan aka yi marching zuwa Eagle Square. A nan ne inda aka gabatar da 'yan takarkarin sanata da reps biyu da ake da. Sannan sakataren yaƙin neman zaɓe ya yi representing Bola Ahmed Tinubu a wurin. Shi wannan rally an yi ne musamman saboda FCT. Saboda kaga FCT da yi a wuri ne da suke facing ƙalubale da dama. To ita a matsayin da Allah ya bata, bayan ta riƙe mukamai da yawa a siyasa, ta ce to bari ta yi ƙoƙari domin ta haɗa kansu, su zo su nuna ma jama'ansu cewa wanga lokacin fa APC za ta anshi FCT. Aka zo dukansu sun yi bayani, bayani kuma ya gamsu. Yanzu abin da ya rage shine kowane ɗan takara ya koma grassroots ɗin shi, ya ba mutanen shi hankuri, sannan kuma manufofin shi ya gaya ma mutanen shi ga manufofin shi na fitowa takara na sanata. Amma a maganan batun tsayawa takarar sanata da reps a FCT, babu gudu ba ja da baya.
To amma idan muka kalli shi wannan Sanata Philip Aduda, wanda ya shekara kusan 12 yanzu yana majalisar nan a matsayin sanatan babban birnin tarayya Abuja daga jam'iyyar PDP. Wannan kun tattauna kalubalen da ke tattare da ture shi akan wannan kujera, wanda ake ganin yana da goyon bayan Gwarawa a 'yan uwansa a nan birnin tarayya Abuja?
To ai wannan ne an riga an gama. Ai komi na son canji. Sannan kuma bayan haka nan ai su Gwarawan Su Gwarawan ne su suka ga ya cancanta Su canza.
An ce yana yin abubuwan da suka kamata. su canza.
Su suka ga ya cancanta su canza.
Kuma kun gamsu za su canza?
Mun gamsu za su canza, saboda ai ya nuna sun fito kwansu da kwarkwatansu, sun nuna ma APC support.
Ko a wannan taron
Ko a wannan taron kuma, taron mu ma ya fi na su na PDP da suka yi na presidential da suka yi, ya fi yawa, tunda wanga kawai an yi ne na FCT fa.
Ba amma kana nufin ya fi taron da
Ya fi taron su. Wanga da aka yi na matasa ne da mata aka yi. Kaga ba mu ɗauko sauran, zan ce dattijai da sauransu ba. Kawai wanga an yi ne mata da matasa, saboda su ne ke da 80% vote a kowane zaɓe da ake yi. So muna da yaƙinin in Allah ya yarda ba gudu ba ja da baya.
To amma ita Hajiya Rukayya, Hajiya Ramatu Tijjani, yar jihar Kogi ce.
Ramatu.
Da wani hurumi ta yi amfani da shi wajen jagoranta wannan gangami? Saboda kasancewarta minista ce ta birnin tarayya, ko kuwa ya ana tunanin kamar da a jihar Kogi wataƙila ta fara yi?
A farkon siyasanta A tarihi dai ta fara SA ne to council chairman na Gwagwalada.
Oh, na Gwagwalada.
Wanda yanzu shine dan takarar sanata a kujerar FCT.
To, da Abuja ma ta fara siyasa.
Da Abuja ne ta fara siyasa. Ta zo ta yi national women leader na jam'iyyar APC. Kamun nan kuma ta zo ta yi vice chairman na jam'iyya. So kaga a duka alamomi tana ma da iko da za ta yi.
Eh, tunda ita ce minista ma.
Ita ce minista na Abuja. Kuma ba minista na Abuja ba, ta san
Tana da ido sosai.
Tana da ido sosai, ta san hanyar da za ta bi ta lallashi mutanen Abuja. Ta saba. Akwai musamman akwai abubuwan da muke so mu shirya mata da gidan talabijin naku wanda za a haɗa nasarorinta a rayuwa, ta ya ta fara siyasa har ta zo ta kai matsayin ga da kuma in Allah ya da ita ta gani za ta ji daɗi.
To muna jira Muna jira a zo a yi mana wannan. To amma me zaka mu koma kan taron, bayan da aka tashi daga Unity Fountain, kace aka kewaya cikin gari, matasa na rawa, ana kiɗa, ana sanya waƙoƙin siyasa har zuwa wannan babban dandalin nan na Eagle Square. Waɗanda su waye da waye suka yi jawabi a taron baya ga ita minista?
Bayan ita ta yi, sakataren yaƙin neman zaɓe na APC ya yi, sannan shi ma a Angulu Dobi, ɗan takarar sanata na FCT, shi ma ya jawabi. Sannan party chairman na FCT shi ma ya jawabi. Gaba ɗayansu sun yi jawabi. Jawabin da suka yi shine yanzu lokaci ne da ya kamata su haɗa kansu domin su kawo ɗan takararsu a sanata, saboda matsalolin da suke fuskanta da dama su kansu sun sani, amma lokaci ne da ya kamata a ba wai kawai su kawo Bola Tinubu ba a shugaban ƙasa, a'a, su kawo ɗan takararsu, su tabbatar cewa ɗan takararsu ya ci sanata da sauran kujeru.
Saboda akwai rekod da a turanci ake cewa wanda tarihi ya riga ya sani, Abuja koyaushe adawa ce take cinye Abuja. Yanzu kuna da ƙwarin gwiwa cewa a wannan karan jam'iyyar shugaban ƙasa za ta cinye birnin tarayya? Ba a taɓa samun jam'iyyar shugaban ƙasa ta
ci. Allah ya yarda, ko don ƙoƙarin da jajircewan da ita, zan ce ƙaramin minista na Abuja ta yi, Dr. Ramatu Tijjani Aliyu ta yi, da kudinta ta yi wanga taron. Da kudinta.
Ba da kuɗin jam'iyya ba.
Ba da kuɗin jam'iyya ba.
Ba kuma da kuɗin birnin ta.
Ba da kuɗin birnin tarayya ba, da kudinta, saboda tana da kishin al'umma. Ita santa daga kowane lokaci al'umma an daɗaɗa musu. Dalilin wanga taron kenan.
An samu walwala.
An samu walwala, saboda in ba yanzu in ba a yi taron ga yanzu ba, kaga sati mai zuwa Christmas, da an koma Christmas, New Year, ana dawa kuma maganan batun zaɓe ne. To ta jefi tsuntsu, ta yi amfani da dutse ne ta jefi tsuntsu biyu, saboda kaga ta wayan ma mutane da kai, sannan kuma ta faɗakar musu, ta sanar da su akan su tashi tsaye, su koma karkara, su haɗa kan jama'ansu domin fitowa yaƙin neman zaɓe da za a fara immediately an dawo daga hutun Christmas.
Na'am. To amma kasancewar ita ce mace da ta jagoranci wannan taro, yaya fitowar mata a cikin in aka kwatanta su da maza?
Zan ce a mata 70% cikin 100 sun fito. Sun fito, sun ba da gudunmuwansu. Sun fito kowace kungiyoyi da dama. Akalla dai ƙungiyoyin da suka fito, muna da kungiyoyi wanda suka fito fiye da guda 50 na mata waɗanda suka fito. Kowace sun fito da ankonsu, sun fito da kalan kayansu da kalan salonsu, domin kawai su su nuna fa ba wai fa suna yin ɗan takarar shugaban ƙasa kaɗai ba ne, suna kishin FCT.
Birnin
FCT ta tashi tsaye. Mun ka duba ai akwai abubuwa, ƙalubale da yawa da suke fama da shi. Ka duba matasansu da yawa ba su da madafan iko. Bayan haka kuma akwai da yawa waɗanda yake ya kamata a ce indigene na FCT suna da sun ya kamata su faɗi a ji a wurare da dama. Akwai haɗin gwiwa da take yi da jama'an FCT da yawa waɗanda suke da kishin ƙasan, suke da kishin FCT, suke haɗa hannu da ita. Abu ne da ba za ta iya ita kaɗai ba, amma saboda ita mace ce wadda take da jajircewa, sai abin ya zo a sa'a.
To amma mu kalli shi wannan Zakari Ungulu Dobi ɗin nan, Indigene ne shi ma, Gwari ne ko?
Shi ma indigene ne.
Gwari ne?
Indigene ne.
Oh.
Ya yi area council chairman.
Eh, na Gwagwalada.
Ya yi sakatare, ya riƙe mukamai da dama a FCT.
Na wanda kuma kuna ganin takalman nasa sun yi daidai da na ya kada.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Ok, to mu kalli ko da yake ga lokaci yana ɗan abin nan, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mu kalli wato abubuwan da aka sanya gaba kamar na wannan gangami ne na birnin tarayya Abuja wanda kuka gabatar ranar Asabar. Mu kalli irin nasarori ko kuma da ƙalubalen da ake fuskanta, tun da ka yi maganar in aka dawo daga wannan hutu na Kirsimeti da kuma sabuwar shekara, to fa yanzu maganar zaɓe ne ka'in da na'in. Mu kalli batun a wato rashin jituwa ɗin nan da ake magana na 'ya'yan jam'iyya, an magance wannan matsala kafin mu matsa zuwa gaba?
Yawa, a dama a kowane, zan ce ba wanda ya cika, kowa ɗan tara ne, ba wanda ya cika goma.
Cika goma, eh.
Ito APC dai tana da ƙalubale da ake facing, amma a kullum shugaban jam'iyya da sauran members na NWC ƙoƙarin su shine su ga an sasanta duk dan jam'iyyar APC waɗanda ke da ƙalubale. Kuma a kullum ana ƙoƙarin a ga cewa an shawo matsaloli. Muna samun karbuwa a kullum. In ka duba rally da muka yi a Kaduna, akwai large massive turnout. Niger haka nan. Sannan ga FCT wanda ita ta jagoranta, akwai ci gaba da dama. Amma abin da nake so kuma shugabannin party da shugabannin jam'iyya a neman yaƙin neman zaɓe su yi shine su fa sani cewa fa duk dama Allah ya riga ya ba mu dama mu ci zaɓen 2023. Allah ya riga ya ba mu dama.
Waɗanne irin damar muke?
Daman da Allah ya ba mu shine jama'a. Allah ya riga ya ba mu jama'a. In ka duba a duk jihohin da aka yi rally, sauran jam'iyyun ga mun fi su turn up na fitowar mutane.
Mutane, to.
Mun fi su.
Amma za a iya la'akari da yawan fitowar mutane a wajen maganan kuri'a, don suna da bambanci.
Eh, da haka, amma duk wanda yau zaka samu jama'a sun fito da dama, to a tabbacin duk wanda ya zo wurin nan, ai yana da mabiya waɗanda zai je ya kai masu labarin na faje abu kaza.
An fi zaton shi ma
In ka bi duba a jiya, ƙungiyar Labour ta yi meeting da shi Bola Tinubu da Kashim. Irin wa'anga meeting suke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa mu san mu muna da yaƙinin cewa za mu ci zaɓe. Domin menene? Ta 'yan takarkari, in ka duba ɗan takararmu ya yi an gani, jihohi da yawa sun ba shi gudunmuwa, sun ba shi goyon baya. Haka kuma mataimakin shi shi ma. So mu yanzu abin da muke so ƙungiyoyin shugabanninmu na fati da na yaƙin neman zaɓe su yi shine, kullum abin da ya kamata su yi shine su yi ƙoƙari su haɗa kan matasa. Saboda matashi shi fa abin da yake so shine a ɗauke shi da muhimmanci, a ba shi relevance. Da dama muna cikin wanga tafiyan, amma da dama an ban matasa a baya, ba a ba matasa daman da za su yi magana su faɗi. Amma mu muna kiransu da babban murya su yi hankuri su ba matasa dama.
Dama.
Dole ne lokaci zai zo da za su gaji, lokaci zai zo da ba su da madafan iko.
Dole
To, yawwa, to gara su yi amfani da wanga daman su nuna ta sanadiyan su ne mu muka samu kafuwa. Amma kaga in ba su ba mu ba, komi lokaci ne. Lokaci zai zo da ba su nan, mu ne za a ce muna da madafan iko. So roƙon da muke yi kenan, kamar ita yanda ita Ramatu Tijjani Aliyu take jajircewa, ita na matasa ne, ita na mata ne, kowane lokaci ita sonta daga ta haɗa kan matasa. To abin da muke so saura su yi koyi da ita kenan.
To amma in muka duba yankin nan na Abuja, yana ɗaya daga cikin yankin ka na arewa ta tsakiya, inda galibi aka fi samun waɗanda ba musulmi ba duka a yankunan arewa uku da ake da su. Wannan tikiti da ya haɗa musulmi da musulmi, kawo yanzu ina aka kwana wajen karɓuwa da kuma nuna kyamar da sau da yawa kamar ƙungiyar CAN ta fito ta, har yanzu akwai su Babachir Lawal da su Dogara wanda suke adawa da irin wannan tafiyar, cewa bai dace a yi irin wannan haɗin gwiwa ba?
To a gaskiya mu cancanta muka duba, mun dubi cancanta ne.
Eh, baya ga cancantan, ina nufin yaya karɓuwa da yanayin kiristocin wannan yanki na arewa ta tsakiya suke nunawa, sun bi ko kuwa?
Sun bi, Tunda ita taron da ita ƙaramin minista ta hada sun zo da dama.
Akwai Kiristoci sosai.
Akwai bus musamman, bus guda biyar waɗanda sun zo ne su bata goyon baya. Akwai cikin SS ɗinta kuma waɗanda ta ɗauka, akwai Kristoti waɗanda ta ɗauka. Ta yi zama da ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, har ta ɗauki SA guda ta ba daga cikinsu.
'Yan kasuwa?
'Yan kasuwa, ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ƙungiyoyin mata. A duk lokacin da za su zauna da su, za ta ɗauki wani dama ne ta ba su domin ta jawo su a jiki. Kuma a kowane lokaci jam'iyyar APC akwai musamman a makabila da ta fito da shi wanda za a zauna da su ƙungiyoyin Kristoci. 'Yan uwanmu ne, ba za mu yi ba tare da su ba. Tun zamanin annabawa akwai addinai daban-daban.
Daban-daban.
Abu ne da Allah ya riga ya haɗa mu, ƙasan gana mu ne, mu zauna domin mu kawo mu ƙasan mu ci gaba. Babu rabuwan kawuna. Mun riga mun wuce wannan wurin.
An wuce?
An riga an wuce wurin, ina tabbatar maka. Saboda a jam'iyyance APC tana cikin fatin da ta ba matasa dama a sa su a campaign council. An kuma sa. Yanzu daman da muke so su ba mu shine activities, a ringa ba matasa assignment. Ba wai kawai an sa sunanka ba, a'a, a ɗauke ka a baka wani dama. Matasan da yawa sun yi dattawan ilimi, sun yi dattawan, saboda siyasa a kullum ana ƙara wayewa ne, ana ƙara ci gaba.
Sun fi su ilimi ko sun fi su ƙuruciya?
Sun fi su ilimin. Tunda we are in the modern days of politics, ba kamar yadda yanayin nasu yake ciki daga ciki ba.
Wato ana cikin wani yanayi na ci gaba.
Eh, a ni a irin yadda nake magana shine, kaga a zamanin su da suke siyasa babu social media. Yanzu kuma akwai social media. Social media na cikin abin da yake wayan mu matasa da kai. To ilimin kenan da nake nufi. A ba a samu matasa biyu uku a ce an ba su fannin social media, kaga a kullum za su ringa bunƙasa party da sauransu. Kamar yadda ita take ɗaukan mawaka along, kaga shi mawaki ƙoƙarin shi da yake yi shine zai faɗi wani daga ya saurara ya ɗauke shi hanyar da zai bi wannan jam'iyya. Musamman 'yan karkara ba su da TV, a radio suke ji.
Yawanci, waƙoƙi na tasiri sosai.
kamar Rarara yanzu, yawwa, Waƙoƙi na tasiri. To ita abin da take yi shine ta ga don hanyoyin da ta san cewa jam'iyya za ta samu ci gaba a jam'iyyance, shi take yi. To saura su yi ƙoƙari su yi koyi da ita.
To yanzu kamar a wannan taron an gayyaci mawaka manya kamar irin su Rara ɗin ko kuwa?
An gayyaci mawaka. Shi Baban Chinedu, Rarara bai samu zuwa ba. Baban Chinedu ya zo, su Gentle Jack sun zo, mawaka da dama sun ɗauki awa 5 sun yi display waƙoƙinsu.
To awa 5?
Awa 5 kamun a fara taron. Daga shiyoyin ƙarfe 11 suka fara zuwa ƙarfe 3. Sun fito sun yi waƙoƙi, sun sa masa mutane nishaɗi. Wasu wani da ke batun wucewa ya sa shi ya ƙara tsayawa, sannan aka zo aka yi abin da ya kawo.
Aka yi jawabai da sauransu,
A nan kuma a ranar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗo a ranar yake birthday. A nan kuma aka yi wasan wuta Yawwa, na cikan shekara 80.
Na cikan shekara 80.
Irin abubuwan ga ya kamata jam'iyya na yi, ya ringa a ringa haɗa kan matasa da mata, a ringa haɗa kan 'yan jam'iyya. Ina tabbatar maka in shi ɗan takarar shugaban ƙasa ya gani, zai ƙara bata maki na yabo, because abu ne da ta zauna ta tsara da mutanenta da mutane FCT, ta ga cewa ya kamata.
Kuma ya ƙayatar.
Kuma Allah ya taimake mu, ba wanda ya rasa rayuka, ba rasa rayuka, ba wani jituwa da rashin lafiya ko ba hatsaniya da aka samu.
Ba hatsaniya.
An yi cikin
Ba hare-hare, ba a yi tunanin ko 'yan adawa za su kawo muku.
To ai mu abin da ya sa mu muna yi ne da zuciya guda. Wa'in ga mutane shi Adu da ya mulke su, ya daɗe yana mulki, to yanzu su suka ce za su canza. Ai ba ita ta ce a canza ba, su suka ce a canza.
Al'umman birnin tarayya ne suka
Yawwa, su suka ce a canza. To kaga aka haɗa kai aka samu a ci gaba.
Bari kwamarar mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo akwai kalubalen fa da ɗan dama da za mu sake dubawa na dai wannan tafiya har ila yau, amma bari mu dawo daga hutun. Jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa na to Bola Ahmad Tinubu Shettima a 2023, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na
To masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutun dai, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta wannan shiri na tattaunawa tare da bakon namu ne, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora. Comrade, barkanmu da dawa.
Ya, barka.
To a cikin mintocin da suka rage, bari mu kalli irin yadda a baya, mu kalli shigowar shugaban kasa Muhammadu Buhari a 2015, wanda wasu ke ta korafi har kawo yanzu cewa sun tura mota an basu da hayaki. Wasu ma daga cikin mata suna korafi sosai cewa suke da mafi rinjaye wajen ƙuri'u, amma lokacin da gwamnati ta tabbata sai a yi watsi da su. A yanzu a cikin wannan tafiya na shi Bola Tinubu, wani canji kake ganin za a samu na wajen sakawa mutane irin wahalhalun da suka yi, saɓanin a baya da ake kuka cewa an ajiye ma wadda suka wahala, aka ɗauko waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba wajen kafa gwamnati?
To, masha Allah, na ce da irin wanga tambaya da kai, a kusan lokaci da dama matasa 'yan uwana sukan mini wanga tambaya. To kai yanzu da kake
ta fafutuka,
ta kake ta fafutuka, ka sa ƙarfinka da kuɗi da sauransu domin ka ga cewa jam'iyyar ku ta kai, menene makomanka? To
Kafin ma nasu tukun.
Kafin ma nasu, in an ci menene sakamako na? To ni dai abin da nake kullum ke a zuciyana shine komi na Allah ne, kuma da abin da baka samu ba, Allah ne bai nufa ba. To amma yana da kyau waiwayan bayan ya fi, saboda kamar yadda mutane ke ta kuka sun tura mota an zo an basu Da hayaki.
da hayaki.
To abin da mu muke da tabbaci a kai shine shi Bola Tinubu, in Allah ya da ba zai haka ba, saboda ya yi mun gani a jihar Lagos akwai kwamishina wanda yake dan arewa ne, a yanzu yana kwamishina a Lagos. Kamar shi sakataren neman yaƙin neman zaɓe ɗan Kogi ne, amma gashi yana, zan ce, member House of Reps Daga Lagos.
daga Lagos.
Bayan haka nan kuma zan ce irin shugabanninmu na party da kuma ita ƙaramin minista tana da good reward system, wanda in yau kana matashi ka jajirce, yana da yakinin ba za a baka haka ba. To amma ni abin da na ɗauka, ko ba samu ba, gaba tafi baya yawa. Shi ta siyasa makaranta ne. Tinubu kamun ya kai matsayin ga ya samu ƙalubale da dama. To ina da tabbacin ko da an banni ba a bani matsayi ba, ni na koyi wani abu, na kuma amfana.
Ba za ka koma kana gunaguni kamar yadda
A ba zan koma ina gunaguni ba, because ai ko baka samu ba, yan uwanka sun samu, abokai sun samu, daga nan tafiya ta yi.
To, tafiya ta yi kyau,
Amma muna ƙara roƙon jam'iyya, shugabannin jam'iyya suna barin matasa a baya, su dawo a yi da matasa, domin su fa sun tsufa, ba za su iya shiga dazuzzuka da wurare da dama su waye ma mutane da kai ba.
To ai dama matsalar da ake da ita, ba a lokacin yaƙin neman zaɓe kowane ɗan siyasa yana amfani da matasa. Maganar da muke yanzu bayan an ci zaɓe.
Ai shine tun yanzu din ya kamata a ba in ka duba ai abubuwa da dama an ce an kafa a youth wing. To amma a youth wing din menene namu gudunmuwan, musamman a ni matsayin da nake da daga office na vice chairman na central, chairman na stakeholders forum, menene gudunmuwan da mu za mu iya ba jam'iyya? Ba wai kana ƙarƙashin wani shugaba ko wani minista ba, a'a, a jam'iyyance ya kamata yau jam'iyya ta yi holding ɗinka responsible. Abu kaza muke so ka kawo Result kaza muke so ka kawo mana. Abin da nake nufi kenan. Ya kamata party ta yi la'akari da wannan. In ba a gyara ba, to gaskiya akwai matsala.
Matsala, to. To su kamar mata fa, ko duk ka haɗa su dai a matsayin
Eh, duk na haɗa. Ayan kaji an ce matasa, to dole za a yi tafiya da mata, saboda kaga ana ta yi launching door to door campaign.
har da mata.
To door to door campaign ɗin nan, a musulunce namiji ba zai shiga gidan mace ba, matan aure ba, dole mace za ta shiga. To amma ita kan tana ƙoƙari, akwai su da dama masu ƙoƙarin irin nata, amma ni ina magana ne akan su masu iko a presidential campaign, su gyara. Muna cikin tafiyan ga, mun san kalubalen da ake fuskanta, su gyara, su dawo a haɗa kai kamun lokaci ya ƙure mana, because kaga duk abin da ba a yi ba aka ce end of January ya yi. I'm very sorry, za mu ci, amma duk da haka za a wahala. To tun yanzu ya kamata hutun ga da za a je, da an dawo hutun nan, A tafi da shiri, kowa ya koma grassroots ɗin shi, ya je ya yi kamar ita yadda ta yi yanzu.
a tafi da shiri.
Ai ta gaya masu ne, ku koma ku je ku ba 'yan mutanen ku hankuri, ku gaya masu lokaci ya yi da za a canza, kuma canji ba wai canjin riga ba.
To, canjin gwamnati.
Canjin gwamnati, kuma canjin gwamnatin da za a yi da za a tuna da ku, saboda in ka duba abu guda ne ake faɗi kowane lokaci, amma APC tana so ta zo da wani salo da a'a, kowane sector in Allah da za a taɓa, za a kwatanta ma jama'a, matasa za su samu aiki. To amma mu musamman da muke akan gaba akan yaƙin neman zaɓen, mu ma muna so mu sanar da su cewa fa muna musu alkawali za mu ba da gudunmuwanmu, amma su ma su san da cewa gaba ta fi baya yawa. A yi ƙoƙari.
To bari mu kalli kalubalen nan ɗaya bayan ɗaya. Mu fara da shi kansa wannan kwamiti na PCC, Presidential Campaign Committee, wanda ake zargin waɗansu sun yi babakere, sun danne waɗansu a cikin wannan tafiya, musamman ma shi Honorable Faleke da na ji sunansa ya yi ƙauri a cikin wannan tafiya. Kai ya ka fahimci? An ce yana kama karya da yawa, wannan jita-jita ne na mutane. Kai kana cikin wannan kwamiti.
Eh, to abin da kenan a hakikanin gaskiya, mukamin shi na sakatare ya wuce daga mukamin sakatare, ya zo ya koma Kamar shugaba, bayan akwai director, akwai spokesperson, akwai sauransu.
kamar shugaba.
Shi dama ne Allah ya bashi, ya yi amfani da daman nan domin ya gina gobe. A in ka duba kamar ni yanzu, wanda ya mini sila na baro karkara na dawo nan, ba zan taɓa mantawa da ita ba. Wani rabu ya Tunde Adedeji, ba zan taɓa mantawa da ita ba.
Mace ce ma.
Mace ce ita ma, ƙaramin minista, ba zan taɓa mantawa da ita ba. To amma wasu manyan mu sai su yi amfani da wannan lokaci ne da Allah ya bani waya ma
To amma kai ba za a ce mahaifinka ne ya dawo da kai birni daga karkara?
To in ban jajirce A siyasance ai jajircewa ne da nuna ƙwazo da kuma kana da yaƙinin cewa lokaci ne yayi da ya kamata in fito in zama ma 'yan uwana na karkara
ko a siyasance? abin buga misali.
Abin buga misali. Amma a maganan gaskiya, kalubalen da ake magana akan shi, magana James Faleke, maganan gaskiya haka take, abubuwa na son gyara. Ba a ba matasa iko ba. Ba a ba matasa iko ba. Matasa suna bukatan a ba su iko su ba da gudunmuwansu a wanga zaɓen. In ka duba ko kamfen za a yi, ba tafiya da matasa. Sai shi yaron dan takarar shugaban kasan da ke ƙoƙari, Seyi Tinubu, da ke ɗaukan gudunmuwan shi ba matasa. Amma an ce yau a to ai da tun farko kada a ce akwai youth wing din, ko kuma a ce youth mobilization, sai a batta haka nan.
Amma tun da aka yi na matasa.
Tun da aka yi na matasa yawa da shi ya Bello ke jagoranta, to ya kamata shi James Faleke ya bari shugaban matasa ya gudanar da abubuwa.
To baya ga wannan ƙalubale, sai wanne kuma ake fuskanta?
Eto, ƙalubale da ake fuskanta shine a yanayin faɗakarwa akan shashin media, social media da sauransu. Da is a poor method.
Kwanaki da na ga waɗansu matasa har sun yi yunkurin su balle, amma an ce kamar Seyi Tinubu ɗin da kake magana ya taka rawar da ya dawo da su.
Akwai poor result da ake samu a social media.
Sakamako mara kyau.
Akwai sakamako mara kyau, ya kamata a bunƙasa.
In ka duba ai a farko abinda jam'iyyar Labour Party ta yi amfani da shi kenan ta samu ra'ayin mutane, social media.
Media, eh. Ai har yanzu ma tana kan gaba aka ce.
So APC ya kamata ta yi amfani da wannan daman ta bunƙasa a gidajen rediyo 'yan karkara da dama, a ringa siyan time da dama da za a ba 'yan karkara. In Hausa ne, a yi amfani da Hausa, Yarbanci da sauransu. 'Yan karkara ba su kan ji wasu interview da ake yi, musamman irin wanga interview da muke yi, sai wanda ke cikin gari kawai na television.
Na talabijin,
Amma na gidan rediyo ya kamata a ba da dama a ce kowa ya koma a ringa samun hanyoyi da za a yi da jaridodi da sauransu. So akwai ƙalubale da yawa da ake fuskanta akan rashin ɗaukan matasa along da kuma sashen lokacin yanayin a spreading news da sauransu.
To kafin mu naɗe tabarmar shirin, watakila a cikin mintoci 5, ana maganar har yanzu wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe bai saki kuɗi ba. Ba ma shi kaɗai ba APC, ana ma zargin duka manyan jam'iyyun babu wanda ya saki kuɗi. Kana jin yana da alaƙa da tarnaƙin nan na babban bankin tarayya CBN da ya takaita harkokin kuɗi, ko menene ya haddasa wannan?
Dama jam'iyya tana da tsari da take da lokacin da za ta sake kuɗi da za ta yi. In jam'iyya ta ba da kuɗi a lokacin farkon yaƙin neman zaɓe, babu mahi yawa ba za su fito su yi aiki ba, kawai za a tashi ne a anshi kuɗi a je a kwanta. Amma yanzu a yi aikin.
Kamar dabara ce ake.
Dabara ce ake yi, amma ita jam'iyya tana da lokacin da za ta sa da za ta saki kuɗi domin yaƙin neman zaɓe.
kuɗi na To, amma wanda ke son ya kai ga gaci ya kafa gwamnati, me yasa 'yan kuɗi kaɗan za su ruɗe shi har ya je ya kwanta ya ƙyale babban aikin da zai kawo masa canji a rayuwa?
Dan sakin kuɗi, ana sakin kuɗi saboda ai duk wanda aka ba darekta, ba an ba shi darekta ba ne kawai din ya zo ya tara mutane ya ta ba su dogon turanci. A an ba shi ne ya yi amfani da resources ɗin shi domin ya haɗa kan directorates ɗin shi da aka bada.
To kafin ma jam'iyya ta bashi kuɗi, shi ma ya fara da nasa.
Kafin jam'iyya ta ba da, shi ma ya fara amfani da nashi.
To. Tunda duka dai a tafiya ɗaya ake yi wa
Duka dai To yanzu an ci kuma shi wanda aka ba darakta an bashi, kamar lokacin da a 2015 da shugaba Muhammadu Buhari ya nemi komawa, in ka duba ai wangane aka ba sakataren yaƙin neman zaɓe, Adamu Adamu.
Eh, haka ne.
Ya yi amfani da dukiyan shi. To kaga duk bai ba.
Ya samu sakamako. kuma Da
Ya samu sakamako. So duk wanda aka ce an ɗauka directorate an bashi, akwai sakamako babba na zuwa.
To kuma muna fatan Allah ya sa ɗin sakamakon, duk da dai kun ce ko ba a bayar ba za ku kalli gaba a matsayin tafi ba yawa, amma muna fatan dai Allah ya sa a tafi da matasan, musamman ku da kuka wahala a cikin wannan tafiya. To ina ga kamar ban sani ba ko cikin minti 1 akwai saƙon da za ka isar zuwa ga matasa kafin mu rufe tabarmar shirin.
Saƙon da zan isar zuwa ga matasa, abu na farko shine mu fito a yi da mu. Siyasa yadda mutane ke gani abu ne mai sauƙi, ba abu ba ne mai sauƙi, saboda abu ne da dole za ka jajirce, dole za ka haɗa da roƙon Allah, dole ne za ka zama mai ladabi, mai biyayya. Shine matasa su fito Matasa su fito a yi da su.
Sai a rage barci kuma. Eh, na.
Abu na biyu kuma shine mu zama masu hankuri da yanayin da Allah ya sa mu a ciki. Lokaci ne ta zo, amma mu ringa yaƙinin in Allah ya da za a samu canji. Sannan ina kuma roƙo ga su shugabanninmu na jam'iyya da na yaƙin neman zaɓe su kasance masu riƙe gaskiya, su kasance kuma masu tausayi, sannan su kasance masu hangen nisa.
Haka ne.
In kana da iko yau, gobe ba za ka zama kana da iko ba.
Iko ba, haka.
Yau ina Olusegun Obasanjo, yau ina Goodluck Jonathan, yau ina Babangida. To
Gashi shugaba Buhari ma nan da 'yan watanni.
Yauwa, nan da 'yan watanni babu shi.
shi ma
So su da suke da iko su yi amfani da damansu.
To comrade, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka bamu a cikin wannan shiri na tattaunawa a wannan rana ta Talata. To da fatan kuma za mu sake gayyato ka wani lokacin domin mu kalli waɗansu ɓangarori ɗin kuma na tafiya. To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu ji halin zamun shirin, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri.
Wanda muka tattauna da Comrade Musa Mamman Kwantagora, wato matashin ɗan siyasa kuma mamba a cikin wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe na Tinubu Shettima a 2023, wanda kuma mun duba batutuwa daban-daban kamar yadda kuka ji a cikin tattaunawar. To, a madadin shi bakon namu da kuma shugaban masu tawagar kamarori da ke naɗan hotunan da ake ya wato kawo muku, wato Suleiman Hassan, da kuma shi Mr. Emino wanda ya naɗi wannan shiri ya sada mu da ku, sai kuma wato sauran tawaga na wato wannan rukuni na sashen Hausa wanda suka sanya hannu ta fuskoki daban-daban har shirin ya samu nasara. To, a madadinsu duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.